Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sha gaban Chelsea a ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Rahotanni na cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sha gaban Chelsea a yunƙurin ɗaukar ɗan wasan Napoli Victor Osimhen a kasuwar sayar da sauran 'yan wasa ta bana. Manchester da Chelsea dukkaninsu na sa ran zawarcin ɗan wasan Najeriya, haka su ma Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke ƙasar Faransa na zawarcin ɗan wasan mai shekaru 24. A cewar jaridar Football Insider, Manchester na kan gaba da Chelsea a tseren sayen ɗan wasan saboda ganin akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sayar da 'yan wasanni domin huce karya ƙa'idar da ake zarginta da shi a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasan na Najeriya ya taka rawar gani sosai a ƙungiyar ta ƙasar Italiya a kakar wasa ta 2022 zuwa ta 2023, inda ɗan wasan ya zira ƙwallaye 26 sannan kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye 5 a wasanni 32 da ya buga a dukkanin gasar. Osimhen ya zira ƙwallaye 21 a gasar Serie A a wannan kakar wasan ta bana. Ɗan wasan ya kuma taimaka an zira ƙwallaye 5 a cikin wasanni 17. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta buɗe tattaunawa da tsohon kociyanta Zinedine Zidane domin karɓar aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a karo na uku idan ta sallami mai horarwarta Ancelotti, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta rawaito. A nan kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Alejandro Garnacho ya faɗa wa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag cewar, "Ina buƙatar a rubuta labarina da rigar tawagar 'yan wasan Argentina. Ina roƙonka da ka bar ni na je gasar cin kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20." Ya bayyana wa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag roƙon da ɗan wasa Garnacho ya yi ga mai horarwas. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar budurwar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Victor Osimhen, Stephanie Bajamuhiya ce shi ya sa take son ɗan wasan gaban na Najeriya da ya koma gasar ƙasar da taka leda. Wannan shi ne dalilin da ya sa ɗan wasan yake a buɗe domin komawa gasar cin kofin Bundesliga, inda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi masa kuɗi Euro miliyan 150 ga dukkanin ƙungiyar da take son ɗaukar ɗan wasan. Bayern Munich ita ce take zawarcin ɗan wasan a gasar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, kuma Bayern Munich ɗin na iya biyan wannan kuɗi domin ɗaukar sa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta rasa ɗan wasa mai buga gurbin tara tun bayan barin ɗan wasa Lewandowski zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A nan kuma, a cewar jaridar Mercato, Manchester United na bin diddigin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗan ƙasar Brazil Neymar. Akwai yiwuwar ɗan wasan ya sake komawa ta gasar a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, inda ake ganin Bayern Munich na iya sallamar taurarin 'yan wasanta domin gina matasa a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma, a cewar jaridar Football Insider, ta tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gabatarwa da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗan ƙasar Brazil Roberto Firmino gwaggwaɓan tayi domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da fafata wasa a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Ɗan wasan mai shekaru 31, Barcelona na iya ɗaukar ɗan wasan a matsayi na kyauta a ƙarshen kakar wasan nan, inda kwantiragin ɗan wasan zai ƙare, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan ma kuma, a cewar jaridar Sport, Barcelona na neman ɗan wasan tsakiya na Liverpool Naby Keita da ɗan wasa Wilfried Zaha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Duka 'yan wasan kwantiraginsu zai ƙare da tawagar ƙungiyoyinsu a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Kalvin Phillips, ɗan wasan da ya baro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United a kakar wasan da ta gabata, inda ya koma ƙungiyar. Tun bayan komawa ɗan wasan ƙungiyar ya rasa gurbinsa na fafata wasanni akai-akai. Liverpool a shirye take ta biya wannan farashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta saka masa na fam miliyan 50. Ɗan wasan mai shekaru 27 a ɓangarensa shi ma a shirye yake da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da fafata wasanni, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta fafata da Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wajen ɗaukar ɗan wasan Napoli ɗan ƙasar South Korea Kim Min-jae a kan kuɗi Euro miliyan 40. Ɗan wasan, wanda tauraruwarsa ke haskawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, manyan ƙungiyoyi na zawarcinsa. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke ƙasar Ingila sun shirya tsaf a ƙoƙarin tura tayi a kan ɗan wasan tsakiya na Inter Milan Nicolo Barella, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a ƙarshen kakar wasan nan ta bana domin komawa ta sabuwar ƙungiyar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su je ƙasar Jamus domin saka ido a kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Jude Bellingham, kamar yadda rahotanni suka.